إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu girma. Alhamdulillah, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da liɗifinsa, ni'imarsa ne ya ƙara tara mu a wannan waje karo na biyu. Na sake ganin fuskokinku masu albarka. Ni dai zuwa na wannan shine karo na biyu. Afuwa. Wa ali Muhammad. To alhamdulillah, muna murna sosai da hakan, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya yi mana wannan ni'ima, wanda Allah subhanahu wataala ya haɗa zuciyoyinmu da fuskokinmu da tunaninmu a waje ɗaya, shine wajen kare Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Mun gode sosai da wannan ni'ima. To an ce in yi magana akan mujahada, gaskiya ban kai ba. Na so a ce a cikin 'yan uwa masu girma na zaunen nan aka zaɓi wani guda ɗaya aka ba shi ya yi magana. Na san zai faɗi abin da ni ba lallai ba ne in faɗe shi ba. To amma insha Allahu bisa umarni zan cika umarni in Allah ya yarda in faɗi abin da ya sawwaƙa. To idan aka ce mujahada a taƙaice, idan za a yi maganar mujahada, dole ne ɗan uwa ma'abocin wilaya ya zama ya tsaida sallah. Domin sallah ita ce gaba ɗaya addinin ma. Kamar yadda muka sani, sallah gaba ɗayanta ita ce addini. To gaba ɗaya bai kamata a ce gaskiya ɗan uwa ma'abocin wilaya, ɗan gwagwarmaya yana wasa da sallah ba. Saboda idan mutum yana so ya samu alkhairan duniya da lahira, wajibi ne ya tsayar da sallah. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin a'imma cewa duk wanda yake yin sallah a makare, to lallai alkhairai za su zo masa a makare. Idan an yi dace kenan ya samu su alkhairai ɗin. Sai batu akan sallar dare, wanda sallar dare wajibi ne ga ma'abocin wilaya ya tsayar da ita, ya zamana cewa yana yin ibada cikin dare. Ba a kwanta mu ta yin bacci ba har dare ya kasance rana ta fito ba. Dole ne ɗan uwa ya matuƙar ya mahimmantar da yin sallar dare, ko da ku a ce a ƙarshen dare ne ko kuma wasu 'yan mintoci, ya kasance ya tashi ya fara ita gabatar da wannan sallar dare ɗin. Lallai kada ɗan uwa ya kasance mun kwanta muna yin bacci ba ma sallar dare, kuma mu ce muna tare da a'imma alaihi salam. Lallai muna yaudarar kawukanmu ne. Saboda malamanmu suna gaya mana sosai mahimmancin sallar dare, cewa duk wanda baya yin sallar dare, to lallai yana rasa alkhairai da yawa a rayuwan shi, kuma lallai ana amsa buƙatu da samun alkhairai na duniya a yayin yin sallar dare. To wannan kenan a taƙaice game da sallar dare. Kuma kamar yadda Imam Jafar Sadiq yake cewa, duk wanda baya yin sallar dare baya tare da ni, baya tare da mu lallai. Kuma ya zo a cikin wani hadisi wanda na Annabi Isa ne alaihi salam, lokacin da ya je wajen mahaifiyarsa Sayyida Maryam. To kun san cewa shi Annabi Isa alaihi salam Allah ya yassare masa magana da matattu. Lokacin da ya kai wa mahaifiyarsa Sayyida Maryam ziyara, lokacin da zai taho sai yake tambayar ta, ya umma, da a ce za ki dawo duniyar mu, za ki yarda? Sai ta ce da shi, i zan yarda, domin in zo in gabatar da abubuwa guda biyu kacal. Sai yake ce mata, sai ta ce, eh lallai da za a ce ta dawo, za ta dawo domin ta zo ta yi abubuwa guda biyu a wannan duniya, su kaɗai ne in ta dawo take da buƙatar ta sake yin su. Sai ta ce za ta zo ta kasance tana yin azumi a cikin garzar rana, kuma idan dare ya yi ya kasance ta yi sallan dare. Sai ta ce domin da ta zo ta samu waɗannan abubuwa guda biyu ɗin da manyan alkhairi a cikinsu, wanda baki ba zai iya bayyana alkhairan da yake cikin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin ba. To kun ga lallai sallar dare tana da gayan mahimmanci sosai, wanda ya kamata mu dage sosai, ya kasance muna ba da ko da wani rabin awa ne A cikin lokacinmu da daddare mu kai wa Allah kukanmu. A daidai wannan lokacin Allah Ta'ala yana karɓar buƙatun bayi, kuma ana gyara ɗabi'u, kuma mutum yana ƙara samun kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To, sai batu akan karatun Alƙur'ani. Kamar yadda su Sayyida Hafizahullah suke yawan faɗa mana cewa karatun Alƙur'ani, idan mutum yana karatun Alƙur'ani, gwargwadon yadda yake karanta Alƙur'ani, gwargwadon darajarsa ranar gobe ƙiyama a aljanna. Sannan kuma matakin gidan mutum shi ma a aljanna gwargwadon yadda ya haddace Alƙur'ani. Don haka kada mu yi wasa da karatun Alƙur'ani. Sannan kuma babu wani littafi wanda za ka ɗauka ka karanta shi a baka lada akan kowane harafi guda 10. Ya zo cewa idan mutum ya karanta Alƙur'ani, kowane harafi yana da lada guda 10 a cikinsa. Babu wani littafi da ya kai Alƙur'ani falala da girma. Sannan ya zo a ruwaya cewa idan kana karanta Alƙur'ani, a lokacin da kake karanta shi mala'iku suna tare da kai. Kuma wanda baya karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani yana la'antarsa. Lallai Alƙur'ani yana da girman falala sosai, kuma duk wanda ya kasance yana karanta Alƙur'ani kamar yana raya zuciyarsa ne. Wanda kuma baya karanta Alƙur'ani lallai kamar yana kashe zuciyarsa ne. Tunda yanzu misali ko da a ce fulawa ce haka, lallai in za a bar ta ta bushe, ba a ba ta ruwa da sauran abubuwa, za ta zama ta mutu ne, ganyenta duk ya bubbushe haka ya faffaɗi ta zama ta mutu. To haka zuciya take. Wanda yake karanta Alƙur'ani lallai zuciyarsa tana yin yalwa, ta yi reshishshika, kuma ya kasance tana a raye tsaf-tsaf, datti da duk irin abubuwa yana fita daga cikin ita zuciyar mai karatun Alƙur'ani. Amma lallai idan mutum ya bar Alƙur'ani ba ƙaramar asara ya yi a rayuwar shi ba sosai sosai. Ina fata za mu dage da karanta Alƙur'ani a yayin da muka idar da sallolinmu na yaumiya insha Allah. Sai batu na azumi na taɗawu'i. To magana akan azumi, lallai azumi yana da matuƙar muhimmanci, musamman a fararen ranakun da muke da su a cikin kowane watan musulunci, 13, 14, 15, da kuma farkon kowane wata, amma banda watan Shawwal, tunda shi 1 ga watan Shawwal yana kasancewa ranar sallah ne. Sannan da azumin Litinin da Alhamis da kuma azumummukan da muke da su na Sha'aban, Rajab, Ramadan. Gaskiyar magana akwai ɗimbin asara ga wanda yake barin waɗannan azumummukan suna wuce shi. Sannan kuma akwai ɗimbin alkhairai ga wanda yake yana azumtar su waɗannan azumummuka na waɗannan ranaku ɗin. Sannan ba zan manta ba, a lokacin da ake faɗar falalar Maulana Sheikh Muhammad Mahmud Turi, lallai an kawo batun cewa Sheikh yana azumtar Sha'aban, Rajab, Ramadan ne har sai ranar sallah Shawwal 1 ga wata sannan suke ajiye azumi. To insha Allahu ina fata za mu yi koyi da su waɗanda muke kallo a matsayin jagororinmu, fararen jakada na Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Sannan sai batu akan, to okay. Mai akalak yayi akalak ko za mu tsallake shi. Batu akan hassada da gulma da ujub da kabir. Lallai ya kamata mu yaƙi zuciyarmu, ya kasance a cikin zuciyarmu babu hassada. Domin ita hassada tana daga cikin manya-manyan kaba'ir, wadda take cinye ayyukanmu gaba ɗaya. Duk kuma wanda yake yin hassada yana nuna cewa Allah Ta'ala bai iya rabo ba, kuma kana faɗa da Allah ne kai tsaye, ka gane ko baka gane ba. Domin ita hassada wata cuta ce wadda take damun mutum a cikin zuciyarsa idan ka ɗarsa ta a ranka. Lallai mutum ya dinga duba da irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa, ya daina kallon ta waninsa, saboda duk yadda kake ganin wani ya fi ka, to kai ma fa idan ka tsaya a iya ni'imarka, ka gode wa Allah a bisa wannan ni'imar, za ka ga akwai na ƙasa ƙasa da kai sosan gaske. To saboda haka ne ya kamata mu rabu da hassada, kamar yadda imamai wannan hadisi daga a'imma ya zo cewa duk wanda yake yin hassada, to ita hassada kamar a ce, me zan ba da misali, a kunna ko itace ko haka yayi dai na kara dai, ina ganin yana saurin ci fiye da sauran abubuwa.
To haka hassada take cinye aikin dukkanin wani mumini. Kana yin ta tana cinye ayyukanka. Lalle mu kau da kai daga ganin ɗaukakar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wani, mu yi mishi ƙyashi, ko kuma mu ga Allah ta'ala ya yi wa wani baiwa, sai ka ji a zuciyanka, oh, dama ni ne. Gaskiya wannan kuskure ne. Ka yi godiya a bisa taka, in dai har kullum za ka dinga ganin wannan ya fi ka da kaza, oh wannan kaza, dama ni ma zan zama kazan nan. To fa ba za ka taɓa yin godiya ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ba. Kullum kana kallon wani ne. Kuma shi mai yin hassada lallai yana faɗa da Allah ne, kuma sannan yana nisanta kanshi da Allah, yana nuna Allah bai iya ba. Kuma shi misali mai hassada ba zai taɓa ƙoshi ba, ko me zai samu a rayuwar shi ba zai ƙoshi ba. Mai hassada baya ƙoshi har sai wanda ya mutu an sa shi a kabari, ƙasar kabari take cika masa ciki, wa iyazu billah. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu da hassada. Allah ta'ala ya jibanci al'amarin mu. Sai al'amari akan riya. Lallai riya tana zuwar wa mutane ta fuskoki da daman gaske, ta hanyoyi daban-daban, wanda sai ka faɗa cikinta ba tare da ka ankara ba ko ka fuskanta ba. Lallai duk abin da za mu yi mu ƙudurce cewa za mu yi shi don Allah ne, saboda Allah, kuma Allah muka nufa da shi wannan aiki da za mu yi. Duk aikin da ba don Allah za ka yi shi ba, to abin da ya fi gaskiya al'amari shine ka bar yin wannan aikin. Saboda ya zo a ruwaya cewa ranar gobe ƙiyama, ranar da ayyukan alkhairi suke tsananin wahala, kowa yana buƙatan su. Allah subhanahu wa ta'ala, mutane za a zo da aiki ka gan shi ya taru tumuli sosai sosai har ya yi tsini, ga shi kyakkyawa kuma da sunan bawan da ya aikata shi a jiki. To duk bawan da ya ga haka zai tafi da gudu domin ya rungumi wannan aiki ɗin, yana jin daɗi ya ɗauko sa ya sa sa a mizaninsa. Amma kuma a lokacin da ka nufi ɗaukar wannan aikin ka sa shi a mizaninka, sai ya ɓace, sai ka faɗi a wannan fili ɗin cikin ƙasƙanci da wannan. Za ka ce, ya Allah subhanahu wata'ala, wannan ba aiki na ba ne ba. Allah subhanahu wata'ala zai ce aikinka ne, amma ka yi shi ba da ni ba. Don haka wanda ka yi don shi ya baka lada. Sannan kuma akwai batu akan yawaita magana. Zan yi magana akan yawaita magana. Lallai ƴan uwa mu kama kanmu, mu shiga taitayinmu, mu san me za mu faɗa. Saboda dukkanin abin da za mu faɗa, Ratib da Atid suna taskacewa, suna tantancewa, suna rubutawa. Ba burgewa ba ne ba, kuma ba fa'ida ba ne ba idan muka haɗu ai ta labarai, ai ta shewa, ana surutai. Mu sani dukkanin wannan abin da muke faɗa ana rubuta mana shi a mizaninmu. Lallai yawan magana yana kai mutum ga asara da kuma yin nadama. Saboda ya zo a cikin wannan da nake jin kaset ɗin wannan Sayyid Hafizahullah na abincin ruhi cewa bawa gobe ƙiyama wani, na ɗan manta wannan ɗin da ya zo ne gobe ƙiyama, ina ji an ɗora mishi kaya a kan shi ne, kayan suna nutsar da shi, haka kuma yana tasowa kayan suna mai da shi. Sai ke cewa, ya Ubangiji, wa'innan kayan fa menene haka? Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa da shi, maganan da kake yi mara amfani ce a gidan duniya, ita ce yanzu aka tattara maka kayanka kake da kwanta. To ya ilahi alamin, magana kaɗai idan za ta zame wa bawa abin tashin hankali a yayin ɗaukata, ina kuma ga taron zunubin da muke aikatawa. Lallai mu shiga taitayinmu, mu san abin da za mu faɗa. Idan magana ta kasance ba ta da fa'ida, kamar yadda a wannan Risalatul Huquq ya zo na Imam Zainul Abidin, ba wai kawai ma maganar ma idan ka san kayi za ka yi ta, fa'idar ta kaɗan ce, ba ta da wata ma'ana, to babu buƙatar ma ka yi ita wannan magana ɗin. Kamar yanzu za ka wuce ne ka ga ko yara suna wasu abubuwan, ko su bari, ko kuma wata ce tana wani abu da bai kamata ba, ki ce da ita bari, in dai kin san ba za ta bari ba, maganar ba za ta ba da fa'idar da za ta amfana ba, to babu buƙatar ma ki ce bari. Lallai mu girmama kanmu da kame bakunanmu. Sannan kuma batun al'amarin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra an ce in taɓa da shi, ina ganin kuma wannan maudu'in na manya-manya ne, ya kamata a ce sun yi magana akan Sayyida Khadija, tunda mu ma kullum Kunnuwan mu a buɗe yake mu ji me manyan mu za su ce. Ba wai mun san komai ba ne akan ta ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ita, ya sanar da mu ita, sannan kuma ta yi riƙo da hannunmu. To gaskiyar lamari dai, idan za a yi batun Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, abu ne mai faɗi sosai, wanda a ita wannan saƙon na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba ɗayan shi, in dai za a ambaci wannan saƙo ɗin, to dole ne a ambaci Maulati, saboda ta ba da gudunmawar da babu wata mace da ta bayar da ita. Kai, ba wai ma sai mace ba, har ta a cikin mazan idan ka cire Imam Ali, babu wani wanda ya ba da gudunmawar da Sayyida Khadija ta ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ita ta yi mishi abubuwa masu yawa a rayuwa, ta sadaukar da abubuwanta a lokacin da kowa bai ba mu manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ta kasance majinginar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Sayyida Khadijatul Kubra a wannan lokacin namu ya kasance an zalunce ta. Za ka ga ba hatta ga 'yan uwanmu 'yan gari ba, hatta a cikinmu mu haka wanda muke bin gwagwarmayar Ahlul Baiti, muke bin tafarkin su. Lallai Sayyida Khadijatul Kubra kamar baƙuwa ce a cikinmu. Dan yanzu za ki iya samun sister da za ta iya buɗe baki ta ce ai Maulati bazawara ce. Kun ga kenan mazlumiyan Sayyida har a cikinmu ne. Dan mun sha haka in muna tattaunawa da irin 'yan uwa na cikinmu masu hijabi, in aka yi maganar sai ki ji ana au, haka ne? Au, dama ba gaskiya ba ne ba? Kin ga lalle akwai gagarumin aiki babba a gabanmu. Mu da muka ɗauki al'amarinta kuma muka ce insha Allahu sai mun tono ita wannan mazlumiya ɗin da aka yi mata. Mun baje ta, ta fito fili, al'umma sun ganta. To me ya kamata mu yi? Za mu koma gida mu yi ta bacci ne da maulidi ya zo mu fito mu ce ya maulati? Ko ko za mu yi aiki ne? Mu ma akwai aiki sosai a gabanmu, wanda mu muka ce za mu yi, ba wani ne ya ce ka zo ka yi ba, kowa ya zo wajen nan ya kawo kanshi ne, kuma Sayyida ita ce ta haɗa mu. To lallai ya kamata mu farka daga baccin da muke yi, mu yi abin da ya kamata sosai, wanda ita wannan babbar jaruma ɗin ta yi abin da har abada babu yadda za a yi ba za a faɗe shi ba. Dole ne a faɗe shi, saboda ita dai ta kasance a zamaninta matashiya ce tsarkakakkiya wacce ba ta taɓa bautan wani Allah ba. Ba ta taɓa bautan wani Allah ba, kuma a lokacin da ta taso, ta taso ne a cikin wani gurɓataccen zamani wanda ya kasance lalatacce. Tunda a lokacin ba musulunci ne a lokacin ba, amma ita ta kasance a lokacin keɓaɓɓiya, kuma wadda ta kasance ita a wannan take. Ba wai tana fito da irin yanayin jikinta da abubuwa ba ne, a'a, Sayyida Khadija mace ce mai cikar kamala sosai sosai, wacce ta yi wa matan lokacinta zarra sosai tun ma kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bare kuma lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, Sayyida Khadija ta ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa aurensu, ya zama sun yi aure, kuma ta ba wa musulunci gudunmawa sosai a ciki, wanda a lokacin Sayyida Khadija ta daɗe tana bauta Allah subhanahu wa ta'ala tare da Imam Ali da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin sauran mutane su zo su yi. Wannan ne ma ya sa ita jahiliya ɗin ta yi iya ƙoƙarinta na yaya za ta yi ta binne hasken Sayyida Khadija. Kuma ba za mu ce ta yi nasara ba, don ba ta yi nasara ba wallahi. Tunda yanzu ga 'yan Uzariya group na Allah subhanahu wata'ala ya tayar da su suna ɓaɓɓake wannan zalunci ɗin. To ni me zan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya jibanci al'amarin.